Shamsiyya Haruna.
To masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an wani lafiya. A cikin labaran za a ji cewa shugaban Najeriya ya karrama 'yan wasan ƙasar bayan kara wato komawarsu gida daga ƙasar Ivory Coast da suka kammala wasan ƙarshe da tawagar ƙasar ta samu nasara a gasar AFCON. Ƙasar Afirka ta Kudu ta tura dakaru sama da 2,000 zuwa gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo domin aikin wanzar da zaman lafiya. Manoma a sassan Turai da wasu yankunan Asiya sun fusata, inda suka fara zanga-zanga sakamakon tsadar kayayyakin noma. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi 'yan wasan ƙungiyar Super Eagles da shugabanninsu, inda ya karrama su da lambobin girma na ƙasar wato MON sakamakon bajintar da suka nuna a wasan cin kofin ƙasashen Afirka da aka kammala a ƙasar Ivory Coast. Muhammad Kabir Yusuf ya aiko mana da wannan rahoto.
It is a great honor for me to receive you, the Super Eagles.
Shugaban Najeriya kenan Bola Ahmed Tinubu yayin da yake karɓar 'yan wasan ƙungiyar Super Eagles da shugabanninsu, inda ya karrama su da lambobin girma na ƙasa wato MON sakamakon bajinta da suka nuna a wasan cin kofin ƙasashen Afirka da aka kammala shi a ƙasar Ivory Coast. Shugaban ya baiwa kowane ɗan wasa da kowane shugaba gida a Abuja. To kuwa su da wannan karramawa? Ahmed Musa shine kaftin ɗin ƙungiyar.
Mun so mu ci kofin, amma inda Allah ya ba rabon mu ba ne, so dole mu koma baya da muka yi kuskuren da ya kamata mu gyara. Mu ma abin ya mana zafi da mu ci ba, amma ba inda za mu yi, haka Allah ya zai faru so.
Shi ma Alhassan Yusuf, dan wasan tsakiya, alkawari ya ɗauka na cewar da yardar Allah nan gaba za su cimma nasara.
To gaskiya abu ne abun farin ciki da wannan tarba da mai girma shugaban ƙasa ya mana, ba abin da za mu ce sai dai godiya, kuma insha Allah a nan gaba za mu samu nasara.
Ba ga gidaje da lambobin kalmawar shugaban ya bawa 'yan wasan, shi ma ministan Abuja Nyesom Wike ya karma 'yan wasan da filaye a birnin Abuja. Malam Ibrahim Gusau shugaba ne a hukumar wasannin ta ƙasa, ga abin da yake cewa.
Wannan karamawa da aka yi mana yau, insha Allah za ta zama kamar ƙarin ƙwarin gwiwa gare mu na ganin cewa mun samu nasara, musamman gasar da za mu shiga ta neman cancanta shiga cin kofin duniya da za a gudanar a shekara 2026.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Ton gaishe da Muhammad Kabir Yusuf. A nan kuma gwamnonin babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya sun jaddada matsayarsu na samar da 'yan sandan jihohi domin magance matsalolin tsaron da suka dabaibaye sassan ƙasar. Gwamnonin sun kuma koka bisa yadda matsalar karyewar darajar kuɗin ƙasar ke ƙara taɓarɓarewa, inda suka buƙaci kwamitin tattalin arziki na fadar shugaban ƙasa da ya gaggawar nemarwa 'yan Najeriya mafita. Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad, wanda ya bayyana hakan ga manema labarai a Abuja, ya ce gwamnati mai ci ta gaza matuƙa wajen magance matsalar tsadar rayuwa da 'yan ƙasar ke fama da ita a halin yanzu. To kwanaki kaɗan bayan da ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, tuni shugaban mulkin sojan Burkina Faso Ibrahim Traore ya bayyana ƙudurinsa na wato na gaba ɗaya daina amfani da kuɗin sefa a ƙasar. Ga kuma rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
A ranar 28 ga watan Janairun da ya gabata ne ƙasashen uku suka sanar da ficewa daga ƙungiyar ECOWAS, bayan da ta matsa musu lamba kan su maido da tsarin mulkin ƙasar zuwa na dimokuraɗiyya biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Bayan korar sojojin Faransa tare da tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Mali, waɗannan ƙasashe sun nuna cewa suna daraja iko fiye da yadda ake tunani. Tunanin ƙasashen game da kuɗin sefa bai bambanta ba. Ko da yake masana tattalin arziki sun ce daina amfani da sefa zai zama abu mafi hatsari da sarƙaƙiya fiye da janyewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. A watan Nuwambar da ya gabata ne, ministocin kuɗi na Burkina Faso da Mali da kuma Nijar suka bayyana ƙudurinsu na kafa ƙungiyar hada-hadar kuɗin bai ɗaya a tsakaninsu. Kuma manyan jami'ai daga dukkan ƙasashen uku sun ba da goyon bayansu na yin watsi da kuɗin sefa.
To bari mu sake leƙawa Najeriya, inda yanzu haka majalisar dattijan ƙasar ta shiga wata ganawar sirri da mashawarcin tsaron ƙasar Nuhu Ribadu da shugaban hukumar kula da harkokin tsaro haɗi da manyan hafsoshin tsaron ƙasar. Kafin shiga zaman sirrin, an jiyo shugaban majalisar Godswill Akpabio na cewa sun karɓi korafe-korafe daga ɓangarori da dama, musamman mazaɓinsu, kan halin rashin tsaro da sassan ƙasar ke ciki.
Ƙasar Afirka ta Kudu za ta tura sojoji 2,900 zuwa gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo domin yaƙar 'yan ta'addar da suka hana zaman lafiya a yankin, inda sojoji za su zauna a ƙasar har na tsawon shekara ɗaya. Kuma Afirka ta Kudun ta ware dala miliyan 106 don kula da dakarun. Shin wannan mataki da Afirka ta Kudu ɗauka zai iya samar da zaman lafiya a Dimokuraɗiyyar Congo bayan matakan da aka sha ɗauka sun gaza kawo zaman lafiya a yankin? Mamman Sani Rufa'i mai sharhi ne daga Jamhuriyar Nijar, ga kuma tsokacin da ya mana.
Tattaunawar jagororin biyu.
To muna neman ahuwar mai sauraro bisa tutse na na'ura da aka samu. A nan kuma hukumar kare hakkin bil'adama mai zaman kanta ta ƙasar Habasha ta ce jami'an tsaron gwamnatin ƙasar sun kashe akalla fararen hula 45 a wani kisan kiyashi da aka yi a jihar Amhara a ƙarshen watan Janairu. Sanarwar ta ce hukumar ta EHRC ta tabbatar da cewa fararen hular da jami'an tsaron gwamnati suka kashe ba bisa ƙa'ida ba a garin Merawi ya biyo bayan zargin goyon bayan 'yan kabilar Amhara da aka fi sani da Fano da ake musu. Hukumar ta ce akalla wasu mutane 15 da suka hada da mata aka kashe yayin samame cikin gidaje da dakarun gwamnati suka kai a wani yanki na Amhara a farkon watan Janairu. Kuma za mu sake komawa Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo domin jin sharhin Mamman Sani Rafa'i game da wato matakin Afirka ta Kudu na tura dakaru sama da 2,000 zuwa wannan ƙasa.
A gaskiya a gani na ba zai kawo ƙarshen ba, saboda ita ƙasar Afirka ta Kudu, ko da yake ta ce da sunan haɗakar ƙungiyar ƙasashen kare tattalin arzikin yankunan Afirka ta Kudu ne za ta tura, amma kowa sai ita ma za dan ta kare maradanta ne. Tunda cikin kwanukan nan an ga yan ƙungiyar M23, ƙungiyar 'yan tawaye, ta kame wasu yankuna kuma tana barazana ga babban birnin yankin Kivu ne Goma. Ita Afirka ta Kudu akwai maradanta ita ma a yankunan wannan. Don a taƙaice dai ba zai yiwu ba Afirka ta Kudu ta je ta yi gaba da gaba da wayannan ƙasashen wanda an san Ruwanda ta take goya ma baya ba, kuma an san bayan Ruwanda Amurka ce, wanda sun yi imani da ya da Congo tattalin arzikin su zai ci gaba. Sannan a taƙaice dai da wuya wannan soja 2,800 su iya magani inda ƙasar da take da mutane miliyan 100 ta gaza tankara mutanen da su ci miliyan 12 bayan Ruwanda. Sojan Afirka ta Kudu ba za su iya warware matsala ba, za su je dai su taka birki inda kal sojan M23 su huce ƙasar yankin Goma.
Mamman Sani Rufa'i kenan mai sharhi daga Jamhuriyar Nijar. To nan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana matuƙar damuwa kan halin da ake ciki a Senegal bayan tsanantar kaman masu zanga-zangar adawa da matakin shugaba Macky Sall na sauya lokacin gudanar da zaɓen ƙasar daga watan Fabrairun da muke ciki zuwa watan Disambar ƙarshen wannan shekara. Ga dai Zainab Ibrahim ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai damuwa matuƙa game da halin da masu zanga-zanga suka tsinci kansu a Senegal, ta yadda jami'an tsaro ke amfani da ƙarfi wajen tarwatsa su. A cewar kakakin majalisar Liz Throssell, wajibi ne a gudanar da bincike don tabbatar da zarge-zargen cin zarafin masu zanga-zangar, waɗanda zuwa yanzu aka kange su daga iya isa wasu sassa na gwamnati a ƙoƙarinsu na nuna ɓacin rai da matakin shugaba Macky Sall na ɗage zaɓen. Kiran na Majalisar Ɗinkin Duniya na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar Amnesty International ta yi gargaɗin cewa mahukuntan na Senegal na take haƙƙin al'ummar ƙasar, musamman waɗanda ke adawa da gwamnati, bayan matakin Macky Sall na ɗage zaɓen ƙasar. Cikin wata sanarwa da Amnesty International ta fitar dangane da halin da ake ciki a ƙasar ta yammacin Afirka, ta yi kakkausar suka kan matakan da jami'an tsaron ƙasar ke ɗauka wajen murƙushe masu zanga-zangar.
To madalla da Zainab Ibrahim. Wata cibiyar tattalin arziki da kare hakkin jama'a a Tunusiya ta ce bakin haure 1,313 aka tabbatar sun mutu ko kuma bacewa a gabar ruwan ƙasar a bara. Rahoton cibiyar ya nuna cewa matsalar bakin haure na ƙara kamari musamman a arewacin Afirka, wanda hakan ya haura kashi 75 na adadin bakin hauren da suka mutu a gabar ruwan Italiya, Libya da kuma Malta. Babban jami'in cibiyar Ramadan Ben Amor ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa Tunusiya ta sha gaban Libya a halin yanzu wajen fuskantar matsalar kwararar bakin hauren da ke neman tsallakawa Turai. Shugaban Amurka Joe Biden da Sarki Abdullah na ƙasar Jordan sun gana a fadar White House a game da batun tsagaita wuta da ake ƙoƙarin cimmawa tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas, da kuma halin da 'yan gudun hijira suke ciki sakamakon takaita shigar da kayayyakin agaji a yankin Gaza. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Tattaunawar jagororin biyu, wanda ke zuwa a karin farko tun bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas, ta ta'allaka ne akan wasu jerin ƙalubale da suka hada da batun kutsawa ta ƙasa da dakarun Isra'ila ke shirin yi a Rafa, inda shugaba Biden ke cewa:
Bai kyautu a kai samame cikin Rafa ba tare da an tanaji wani shiri na tabbatar da kare lafiyar sama da mutane miliyan 1 da ke neman mafaka a birnin. An ɗaiɗaita akasarin mutane da ke wurin, an ɗaiɗaita su sau da dama. Sun tserewa rikicin da ake yi a arewacin Gaza, kuma yanzu suna Rafa cike da rauni, suna buƙatar kariya.
A game da barazanar yankewar mahimman kayayyakin agaji a tsakanin fararen hular Falastinu kuwa, Sarki Abdallah, wanda yake tare da mai ɗakinsa Sarauniya Rania da yarima mai jiran gado na Jordan Hussein, ya yi bayani kamar haka.
Takaita shigar da muhimman kayayyakin agaji na magunguna yankinsu na jefa al'ummar cikin yanayi mai ban tausayi. Yana da matuƙar mahimmanci a ci gaba da baiwa hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya goyon bayan da take buƙata don ci gaba da aiwatar da ayyukanta.
Duk da cewa batu guda ne ya wajabta tattaunawar ta jagororin biyu, sun sha bamban akan batun tsagaita wuta, inda a yayin da shugaba Biden na Amurka ke neman tsagaita wuta ta makonni 6, Sarki Abdallah na Jordan na neman kawo ƙarshen rikicin kacokan.
To nan kuma ƙungiyar manoma ta Faransa.